Ina Alasa? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar gida da na waje, kudu da arewa da gurmada da 'yan ƙasa da wanda suke ƙasashen waje suke ba da goyon baya akan wannan harka ta ta al'adu. Na farko, kowa ya san hukuncin da aka yi wa Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda tsawon kwana wata 2. Yanzu Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda yana da kwana 53. Kuma shugabannin dambe, ƙungiyoyin dambe na Najeriya suka duba suka gani, suka ce kada a bari a ci kunya. Idan yaron nan ya yi kwana 60, suka ce to sun ji kunya, saboda dalilin abin da ya sa ya kamata su ma su kawo abubuwan su kaɗan a ciki. Saura kwana 7 ya ƙare. To suka duba suka gani, suka ce to tunda Alasa ya yi ladabi da biyayya, na farko bai zagi wani ba, kuma bai zagi makaɗa ba, ko bai je wurin makaɗa ba, hatta fili ba baya zuwa, kuma bai ce wani ƙauye ko wani lungu ya yi aure ya yi damba ba. Ya ce to ya aka ce ya yi biyayya, kuma ya gane kurakuransa da ya yi, ya san abin da ya yi ɗin nan ba daidai ba ne. Kuma gyaran da muke so mu yi, muna so ta ce wannan abin ne da mu da ɗan kallo da baki ɗaya, muna so a gyara wannan abin ne. Ba ma son abin ya koma kullum irin na da. Kun san da kowa ya sani cin amana a wurin ɗan dambe kuma ya karama ba abin wannan ba ne. To amma yanzu social media ta yi yawa, duniya ta tafi wannan wasan namu. To don haka yasa aka yi wa Alasan hukunci akan wannan abin da ya yi. To na farko, yanzu ƙungiyar dambe ta janye wa Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda wannan hukunci ta yi na maganar dambe. Sannan ta ce kuma na biyu, kuma Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda ya baiwa supporters da ƙungiyoyin dambe haƙuri akan abubuwan da suka faru. Ka san idan aka cije ka, idan babu doka za ka yi ihu, amma akwai doka ba za ka yi ihu ba. Ya ɗan yi wasu maganganu waɗanda ba su dace ba, kuma ya zo ya ce a yi haƙuri, ba za a sake ba. To da haka mu ma masu kuskure ne, kuma kuskuren muna kashi, muna fatan Allah ya yafe mana, kuma muna ba wa kowa haƙuri. Don haka Alhaji Ali Mai Zinare shi ya ce ya ba da kuɗi ₦150,000 tare da aka yi. Baban yara da ke Sokoto shi ya ba da kuɗi ₦100,000, kuɗi suka zama ₦200,000. Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda an yafe mishi, ya zo su mana dambansa. Sannan muna baiwa mutane haƙuri, mu sani wannan fa damban ba na ɗan liti ba ne, ba na Alasan ba ne, ba na matakan damba ba ne, wasa ne na 'yan ƙasa, wasa ne wanda 'yan ƙasa suke so kuma za su yi. Da haka duk wanda ya yi ganganci ko ya yi abin da ba daidai ba, to doka za ta haushi. Muna da constitution mun yi, za mu zo mu raba shi. Mutane mun je Federal High Court sun sa mana hannu, an yi kuma muna da lauyoyinmu duk sun sa hannu. Za mu kaddamar da shi, mu fara ba wa kowa za mu mana shi a ashe. To mun gyara shi kuma ta kuskure ba. To don haka kowa ya bi doka. Allah shi gyara mana ƙasar mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu, Allah shi inganta wannan wasan da cikin ƙasar mu. Kuma duk wanda baya ƙaunar wannan wasan ko yake wannan wasan zagon ƙasa ko ɗan litini, Allah ka kawo shi gefe guda da bari yaran su nemi abinci. Jiya mun lissafa yara sama da mutum 130 ko 140 a gidan da duk a suke cin abinci. Idan kai abin da za ku rubuta su, ko kuma ka kawo son zuciyarka, ko kuma wani kawo rashin adalcin ka a ciki, Allah kai mana maganin kowaye. Da haka muna fatan alheri, muna ba kowa haƙuri, muna ba kowa haƙuri. Kuma Allah san ba mamaki zai yi magana. To ya ce ba zai magana ba, ya ce shi ba zai magana ba, ya ce ya gode, Allah ya saka da alheri. To muna fatan alheri.
Yanzu za mu shigo da dambe, kuma muna da kuɗi a jikina, ga wasu nan ma na riƙe. Wannan sababbin da gurma ne, duk wanda ya gani ta gurma da lamba. Wannan kuma tsofaffin suna nan a duhuna da damawa ne. Ha, bismillah. Ha, mu je.